Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Bayanin General Assimi Goita daga ƙasar Rasha wanda ya yi a gaban mazamnan ƙasar Rasha, 'yan Mali kenan mazamnan ƙasar Rasha, ya ce musu wannan tafiyan tafiya ce ta mu duka, ba tashi ba ce, ba ta Kaftin Ibrahim Traore ba ce, ba ta General Tchiani ba ce. Ya ce kuma masu tsoron haɗari, masu tsoron ɗaukan haɗarin nan, to yanzu su ma fita daga tafiyan. Daga garin Moscow, ƙasar Rasha, inda General Assimi Goita ya haɗu da 'yan makaranta étudiants kenan da stagiaire wanda suka ta yin wasu entraînement na ƙarin ilimi. Ya yi musu bayani kuma ya aika message, risala mai ƙarfi ga su wa'annan mutanen da suka halarci wannan taron kuma ga dukkan matasan AES. Ya ce tafiyan nan da ake tafiyan matasa ce. Tafiya ce na cewa dole mu samu 'yancin kanmu. Ya ce su daga wajensu suna ƙoƙarin ne su zub da gini, su kada ginin wanda aka gina mana shi fiye da shekara 60, system wanda aka kawo mana aka tilasta mana muke tafiya da shi, system ne kuma na zalunci, na sace-sace, system ne ya ce har ma na bauta, wanda sai a zo a maida mu mu kullum bayu ne, wasu ne muke yi ma aiki, kuma kayanmu na cikin gida ba namu ba ne, na wasu ne daban. Ya ce ba zai taɓa yiwa ba yanzu kuma mu sake yarda da wannan tafiyan. Ta ƙara ya ce yanzu zan mu riƙa zaɓen wanda zan mu yi mu'amala da su cikin sovereignty, cikin incin kanmu, mu ne zan mu zaɓa, ba wani zai ce mana ku je ku yi hulɗa da wannan ko ku je ku yi kasuwanci da wannan. Ya ce wannan bautan ta ƙare, ba za su taɓa komawa ba. Cikin kuma magana hatsari, ya ce a gaban shiga wa'annan matasan har akwai cikinsu wanda soja ne sun je ƙarin ilimi ƙasar Rasha. Ya ce duka masu tsoron wai kar su ɗauki haɗari, wai su riƙa cewa a'a, yanzu ni in ina shugaba idan ne wannan abun fararen fata za su kashe ni, fararen fata za su yi kaza. Ya ce to duka shugaban da yake irin wannan tunanin ya ma hita daga gwamnatin samun incin kai na Afirka. Ya ce dole a ɗauki hatsari tunda abu ne mai mahimmanci na samun incin kan ƙasa. Arzikinmu da tafiyanmu da komai da komonmu, ya ce incin kai za mu samu. Ya ce musamman ma matasa, yau matasa su ne ake yi ma wannan gwagwarmayan, kuma matasa su ne ƙarfin wannan tafiyan. Kuma gaskiya ne, ƙasashen nan guda uku cike suke da matasa. Su ne matasa da za su kama, su ne matasa wanda aka cuta, su ne matasa wanda za su iya gina wannan ƙasan, su rubza wancan system ke na demokrasiya na ƙarya, na munahunci, na zalunci. Assimi Goita ya ce ba tafiya ba ce ko kuma ba gwagwarmaya ba ce kawai ta Captain Ibrahim Traore ko General Tchiani ko shi Assimi Goita. Ya ce tafiya ce ta kullum. Ya ce ba gwagwarmaya ba ce ta shekara guda ko shekara biyu, gwagwarmaya ce ta har mu mutu, éternité kenan, har duniya ta ƙare. Dole ne mu ci gaba da wannan kokowan don mu samu 'yancin kanmu. Ya yi magana a saboda matasa. Ya ce system kin nan da aka samu na shekara 60, ƙwaƙwalwanmu aka yi contrôler, tunaninmu aka ɓata. Kullum sai ya zamanto mu tunanin bauta ma wasu muke. Tunani muke ban mu iya yi ci gaba ko kuma sana'ar wani abu. Kullum mu tunani muke ban mu iya yi. An sa mana akan mu cewa dole farin mutum ne zai zo. Ku diba Assimi Goita ne fa da kanshi yake wannan magana. General Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali kuma shugaban Confederation namu. Captain Ibrahim Traore haka duk inda ya tayi haka ya hitawa yana jan hankalin mutane na cewa mu riƙe wannan gwagwarmaya. General Tchiani haka duk in ya hito sai ya ruka magana. Ya ce su ƙwaƙwalwansu shikenan ta tashi ta waye. 'Yan uwa, musamman ma matasa, lokaci ne na mu tashi gaskiya dai kam mu saurari wa'innan mutanen. Ba mu ce ba komai ya gyaru, amma shi kanshi Assimi Goita haka ya ce yanzu ne su suka buɗe hanya, kenan abu ne har na abada. Kuma daga baya ya ce wasu za su zo su ci gaba da yi tun da su ba za su zamna a wannan kujeran har abada ba. Tabbas cikin rayuwa ne wata rana za ta zo ba su ba ne, kenan dole matasa su riƙe wannan gwagwarmayan da a yi ta abada. Risala mai ƙarfi daga General Assimi Goita, kuma mun saurare ta daga General Tchiani, mun saurare ta daga Captain Ibrahim Traore, ba so ɗaya ba so biyu ba, na cewa matasa su ne ƙarfin wannan tafiya. Duk inda kuke, duk inda muke matasa, mu haɗa kawunanmu don mu gyara tafiya, mu haɗa kawunanmu don mu gina ƙasar nan. Mu diba hanyoyi da zan mu yi don mu taimaka ma wa'innan shugabannin na bunƙasawa, na ci gaba da wannan kwamba, ko na kare ƙasa, ko kuma na yin wasu buɗe harkokin kasuwanci in muna da kuɗi a cikin ƙasashenmu, ko kuma na waye kan da mutane, mu nisanci ta'addanci, mu nisanci duk wani abu da zai ɓace. Babu wani aiki ƙarami yanzu a wannan tafiyan ta samun 'yancin kai ƙasashenmu na AES.
Komi da muke yi zai kawo ne gyara, to mu yi shi, 'yan uwa. Dan Allah ya kama mana, dan Allah ya sa mu dace.